Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon irin yadda hukumar Hisba dai suka yi aron gama, suka yi ramda wato Hafsa Baby Lawansi bayan dai wani bidiyon tsiraici da ta fitar. Sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda Hafsa Lawansin ta bayyana akan cewa wannan bidiyon dai tsohon bidiyo ne, ta jima da ɗaukansa a daidai lokacin da ta fito wanka, kuma kazalika bidiyon ya fi shekara 2 da ɗauka, bata ma san lokacin da bidiyon ya bayyana a gari ba. Amma sai dai kuma a wasu martani kafin dai ta shiga hannun hukumar Hisba, inda Babiyanan take, inda ita wato Hafsa take wasu maganganu akan cewa akan masu tsangwamanta da kuma masu mata tofin Allah tsine akan wannan mummunar aika-aika da ta aiwatar. Sai dai ku ji wasu kalamai da dama daga bakin Hafsat Lawansin. Sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda hukumar Hisba ta samu nasarar yin ram da ita. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku 'yan cikattattun bidiyoyin da kuma cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
To duk wanda ya ragan ubansa ya danna uwarsa dan mai cin uwarku.
Ya mata wazabet da sassafe.
Eh, ubansa ya naɗa uwarsa duka tsakiyar dare don kutuma bura ubanku. In kun fasa na fasa don gutsun uwarku. Ba a Kano nake ba. Ina Dubai, ina kamfani. Ina kamfani. Ina kamfani, ba 'yar Kano ba ce ni, ina kamfani. In kun to banda ku jakai ne, daga tashi na da sassafe ko brush ban ba. Ko brush ban ba, ban sa ku zo live ina ba. Ai na yi baby na ne ya ce hawo hawo live in baki gift. Da yake 'ya'yan
Sakamakon mummunar bidiyon Hafsa Baby Lawansi da ta yi na tsiraici da yake yawa kafafen sada zumunta, wanda dai gagarumin matuƙar tayar da hankulan al'umma, inda dai dubbannin al'umma suka ci gaba da tar da Allah wadai irin halin da Hafsa Baby ta aikata da kuma irin halin da wasu 'yan TikTok suke aiwatarwa. Kamar da yadda kuke ganin wannan bidiyo, wato nan dai hukumar Hisba ne dai a jihar Kano suka samu yin nasarar yin arangama, suka yi ramda ita Hafsa Baby a bisa tuhumar ta da fitar da wannan bidiyon tsiraici da kuma lalata al'umma. Don fa tabbas wannan bidiyo ya tsaba ka'idar al'ummar Malam Bahaushe, mutum ya fito ya dinga bidiyo tsirara kamar yadda ta yi bidiyon nata. Tabbas abubuwan sun yi muni da yawa, inda ta fito babu kunya babu tsoron Allah ta fito take aiwatar da wannan bidiyon. Hakan ne dai ya sa hukumar Hisba ta cika hannu da ita. Halin da ake ciki tana hannun hukumar Hisba tana amsa wasu tambayoyi, kuma hukumar Hisba ta bayyana kan da za ta aike da ita zuwa kotu domin a yanke mata hukunci a bisa daidai da wannan mummunar aika da ta aiwatar. Sai dai kuma a ta bakin ita Hafsa Bebin ta bayyana akan cewa wannan dai bidiyon da ta yi bidiyo ne dai wanda akalla ya kusan kimanin kai shekaru 2 bayan da ta fito daga wanka, shine ta ɗauki waya ta yi bidiyon da kanta, kuma a bisa ra'ayin kanta, ba wani bane sanya ta yi. Kuma da ta yi bidiyon ta bar shi ne a cikin wayar tata, kuma kazalika ita bata ma sanya aka yi bidiyon ya fita ba har al'umma suka ga bidiyon, wanda mutane da dama suke tunani akan cewa wannan bidiyon kamar sabon bidiyo ne, kamar yadda gidan jaridar Idon Mekiya dai suka wallafa a shafin su, kuma Giro 24 TV muke karanto muku. Sai dai kuma bayan bayyanan bidiyon a jiya, Hafsa Baby ta yi wasu bidiyo inda ta yi wasu martani akan cewa masu kallonta a matsayin karuwa, ita fa ba karuwa ba ce, har take mai da mutane karuwa akan cewa ba za ta ce iyayen mutum gwara su zama karuwai ba, amma tana fata duk waɗanda suke mata kallo a matsayin karuwa su ma a gidansu ko kuma a cikin familin su tana musu fatan da a samu karuwai kamar yadda suke kallonta a matsayin karuwa. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai sun yi martani akan cewa tabbas wannan ai dama halin karuwanci ne, domin koda kuwa shafin TikTok din rungumar mazaje kawai take yi, ba ta da wani aibu sai sa matsatsin kaya da suke nuna tsiraicin jikinta. Tabbas duk wata mace mai tarbiyya kuma cikakken mace mai kamala ba za ta dinga shiga tana nuna tsiraicin ta ba, musamman ma da shafin TikTok, wanda dai dubbannin al'umma dai suke kira ma ga mahukuntan Najeriya da kamata a hana yin TikTok a ƙasar ta Najeriya, sakamakon irin yadda mata da dama suke amfani da wannan kafa domin tallata hajjin jikinsu a wannan kafa, wanda hakan dai mutane da dama suke ganin cewa tabbas hakan ba daidai bane, kuma kazalika hakan bai dace ba. Sannan kuma mutane da dama dai suna ci gaba da takaici irin yawancin wa'innan bidiyoyin baɗala da mata suke yi. Me yasa dai bidiyoyin baɗalan ya fi bayyana idan suna cikin ƙwaryar birnin jihar Kano Dabo? Kuma yawancin matan da suke aikata irin wa'innan abubuwa na baɗala, wai sai ga suna tutiyan wai su musulmai ne, kuma sai ga suna amsa sunan musulmai, kuma lokacin da suke aiwatar da wannan abun ba sa wani tunani, musamman ma dai ba sa tunanin dangin su ko kuma iyalansu idan suka ga wannan bidiyon shin a wani hali za su kasance. Kuma kazalika dai Wai mutane da suke irin waɗannan bidiyon suke nuna tsiraicin su a kafafen sada zumunta, wai kuma a haka fa suke addu'a da Allah ya ba su mazaje nagari waɗanda za su aure su su yi zaman raya sunna da su. Shi yasa dai mutane da dama dai suke ganin mamaki akan cewa wai yanzu duk da irin wannan bidiyo da Hafsa ta yi, nan gaba fa wasu ga an samu wani wai ya bayyana kan cewa shi zai yi jihadi zai aure ta, inda kuma mutane suke tir da Allah wadai da auren irin waɗannan mata waɗanda suke nuna tsiraicinsu a waje, wanda manzon Allah kuma da Qur'ani sun jima da tsine masa da duk matan da suke nuna irin tsiraicinsu a waje. Ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron Allah, kuma kazalika ba sa tsoron kunyan al'umma. Dama dai a wannan zamanin mata sun mai da kafafen sada zumunta a matsayin gurin tallata hajojinsu. A yanzu dai a halin da ake ciki dai, hukumar Hisba dai ta yi kama wato Hafsa Baby a bisa wannan bidiyo da ta saki, wanda kuma ita ma karan kanta dai a baya kun dai ga irin yadda bidiyon Babiyana shi ma dai ya fito ya karaɗe shafukan sada zumunta, amma sai dai kuma na Babiyanan abin da bai yi muni kamar irin na ita Hafsa Lawansin ba, domin ita Hafsa Bebin bayan ma da bayanan bidiyon nata, maimakon ta fito ta nuna ta yi nadama, amma kuma sai ta fito tana wasu kalamai da kuma wasu martani, wanda dai kalaman nata ya gagarumin matuƙar fusata mutane, wanda hakan nema mutane da dama da suka fara ɓoye bidiyon suka fara wallafa bidiyon, suka fara tutturawa mutane domin kowa ya gani, sakamakon bata yi nadama ba. Domin dai an ɗauka bayan bayyanan wannan bidiyon za ta yi nadama ne domin al'umma su ma su tausayanta, kuma kazalika su karɓi haƙurin da ta ba al'umma. Sai kuma kwatsam maimakon aji ta yi nadama ta yi tuba, sai kuma aka ji tana wasu martani na banza da wofi, wanda hakan ne dai ya ƙara fusata dubbannin matasa da al'umma, ya sa dai suka fito da bidiyon suka ce tunda ita bata ji kunyan yaɗa tsiraicinta ba, kuma kazalika bata ji kunya ta fito ta ƙara faɗan munanan kalamai ba, don haka me yasa mutanen da za su ringa tura mutane su kuma me yasa za su ji kunya? Nan take ne fa shine kafafen sada zumunta ya sake ɗaukan zafi, da wannan ya tura ma wannan, wasu mahanni ma suke a tura musu bidiyon, kuma duk wanda ya ce yana buƙata shi kawai sai ga an tura masa ba tare da an yi wani tunani ba, saboda ita bata kare mutuncin kanta ba. Bayan bidiyon tsirecin ta ya bayyana, bata nemi al'umma su rufa mata asiri kuma tare da ba al'umma haƙuri ba, ta fito tana faɗan banzayen maganganu. Shi yasa su ma al'umma suka ce to tunda ita ma fitsararriya ce kuma shedaniya, bari a nuna mata cewa eh tabbas shedan fa yana yawo a zukatan mutane, bari dai a nuna mata an fita fitsara, kuma kazalika bari a nuna mata an fita shedanci. Hakan ne dai yasa bidiyon ya ci gaba da yaɗuwa, shi yasa bidiyon ya tasiri sosai fiye da na ita Babiyana, ita ma da ta aiwatar da nata hakan a baya, wanda dai su kara kansu matan TikTok irin su Murja Ibrahim Kunya, su ma dai sai da suka fito suka mata martani akan cewa tunda ta ce ba ta jin magana, to don haka su ma bari su ƙara wa bidiyon nata gudu domin al'umma su ci gaba da ganin bidiyon kuma su ci gaba da ganin irin abubuwan da ta aiwatar. Sannan Murja Ibrahim Kunya ta ce cewa tabbas ita ba za ta ba wa shedan kunya ba, matuƙar wata ta fito ta nuna tsirecinta, to fa ita shirye take domin ƙara tura tsirecin na mutane gaba. Don haka duk da take kishin kanta to ta yi kishin tsirecinta, kuma sannan su dinga tunani duk abin da suka yi a kafafen sada zumunta to fa su a ransu cewa duk ba jima duk ba daɗewa tabbas sai ya fita inda ba a tunani.